Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na biyu wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda bayan Nazir ya raka likita kai tsaye ya shiga sashin Nabila. Ya kira sunanta ya ce, Nabila, sunana lafiya? Tsaki ya ce, wato ke ba kya rabo da jin magana ko? To wai shin mama yasa ba kya baiwa Rumaisa abinci? Kaga malam, dakata ka dakata, ehe. Me kake nufi da cewa bana bata abinci? To da dan na dinga yi mata abinci ne ka kawo ta? Allah ya sawaƙe, in dai sai na bata girki na sai dai ta zama a hakan. Aikin banza, wai ni kake zagi? An zaga, kun ji da munafuncin ku. Ku ji da munafuncin ku kai da iyayenka. Kuma ba ku isa ba, babu yadda za ku yi da ni, nan gani nan bari takalmin kaza. Tsayawa ya sororo cike da mamaki, ashe da gaske take yi? Nan ya shiga tambayar kansa, to tun da aka kawo ta me take ci? Ba shi da amsa illa ya baiwa kansa amsa da cewar ya zalunci 'yar mutane. To wai shin yaya aka yi hakan? Wai shin mama yasa ina matsayin ɗa namiji nake barin matata tana juya ni? Anya kuwa haƙƙin Rumaisa zai bar ni kuwa? Kai amma gaskiya ban yi adalci ba, saboda tsananin biyayyata duk irin abin da nake mata ba ta faɗi. A cikin matan yanzu sai an tona za a samu mai haƙurinta. To wai shin mai yasa har yanzu na kasa amincewa da ita? Kai a gaskiya bai kamata na zamto azzalumi ba, gara na sawwaƙe mata ta auri wanda take so. Dan na san ita ma da gani ba so na take yi ba, gara na sawwaƙe mata. Na san duk matakin da Umma za su ɗauka a kaina duk daren daɗewa wata rana za su huce. Da kansa ya shiga kicin ya soya mata ƙwai da indomi. Ya haɗo da lemon gwangwami. Ɗakina ya nufa, ina ganin sa na rufe ido tamkar mai barcin gaske. Ajiye tiran yayi a ƙasa ya rasa ta yadda zai tashe ni. Ina sane na wani irin juyi. Shi kuwa ya ƙura min ido. Ƙur kallona yake. Ga mamakinsa sai ya tsinci kansa da kasa ɗauke kansa daga kallona. Kuma kallon na da yake yi cike yake da tunani barkatai. Daga bisani sai ya saurin miƙewa zai fita. Ya tuna cewa gara ya tashe ni na ci abincin da ɗumi, dan zan fi jin daɗinsa. Dawowa ya zauna a bakin gado ya shiga dukan filo. Na firgigit kamar mai barcin gaske. Ina sane na nuna alamar kamar na tsorata da shi. Ja na yi da baya. Plate ya miƙo min wani irin ƙamshi mai daɗi ya bugi hanci na. Tuni yawuna ya gama tsinkewa amma na shamar na ce me zan yi da shi? Me kika san ana yi da shi? Ya mayar min da martani. Na ce oho, ni ma ban sani ba. Murmushin takaici ya ce wai wannan wace irin muskilar yarinya ce? Ya faransa, yaya zan yi dole in lallaɓa ta ta ci ko dan na guji ɓacin ran Umma. Ɗerai yayi ya ce na ce ki ci ko ba kya ji ne? Wani yaya to me zan ci? Ni fa na ƙoshi. Da dai ya ga ina neman yi masa gardama sai ya shiga rarrashi na. Haba Rumaisa, kina son ki lahanta kanki ne? Ko baki ji abin da likitan ya ce ba ne? Ganin haka sai na shiga yi masa taɓara. Ni fa bana ci, ni tafiya zan yi. Cikin zaro ido ya ce ina za ki je? Zan je in nemi inda iyayena suke. Zaman gidan nan ne ba kya so? Na yi saurin ɗaga kaina. To shi kenan ki ci, idan kin gama sai na bar ki ki je. Ni ba zan iya ci da kaina ba. Ba za ki iya ci da kanki ba, to ya kike son na miki? Oho, ni ma ban sani ba.
Kawai sai gani na yana tattare hannun rigarsa ya yago indomi ɗin. "Ungo ha," ya ce da ni. Maimakon na buɗe baki sai na ma juya masa baya. Haba Rumaisa, me yasa kike son wahalar da mutane ne? Ni dai antiya ya ce za ta bani a baki. Tunda ita ce mace, ko ka manta cewa kada na sake na bari hannun wani ɗa namiji ya raɓe ni? Kaga ran nan ma da na roƙe ka har fasan baki ta yi. Kai ma ba ka doke ni ba? Tsaki yayi ya miƙe tsaye ya ce, ai sai ki yi, ni ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Barin ɗakin yayi ya turo ƙofar da ƙarfi. Bayan fitarsa ne kwanciyata na ma tura plate ɗin daga gabana. Bayan tafiyar Nazir ɗakinsa ya nufa ya saka sakata domin baya buƙatar ganin Nabila a wannan lokacin. Ita ma Nabila daga ɓangaren ta koda bai kulle ba, ba za ta shiga ba saboda tana ciki da shi, a cewar ta yaya ma za a je ɗakin Rumaisa ya daɗe. Kwance nake na yi lif na nutsa cikin tunani. Haka kawai ina jin kewar yaya Nazir. Sai na ji ban ji daɗin abin da na masa ba. Dan me yasa zan masa haka? A gaskiya ban yi masa halacci ba. Kamata yi ko ma me zai min bai kamata na dinga yi masa tsiwa ba. Kamata yi na dinga bashi girmansa. Ban gushe ina wannan tunanin ba har sai da na ji ana kiran sallan magriba. Tashi ne tsam na faɗa wanka. Bayan fitowata na saka kayan da na ware domin yin sallah. Sai da na yi sallan magariba na jira isha'i, bayan na idar kayan barci na saka masu shara-shara kuma sun yi bala'in karɓata. Ina gamawa na feshe jikina da turaren, na taje gashin kaina na ɗaure da ribon. Kwanciya ne akan gado cikin rashin ƙwarin jiki, ba dan biskit ɗin da na ci ba da ban kai labari ba. Amma duk da haka wata yunwa nake ji kuma yanzu da kunya na ci wannan abincin da ya kawo. Takun tafiyar da na ji ne ya sa ni na sake rufe idona. Yana shigowa gunda ya aje indomi ɗin yake kallo. Ga mamakinsa sai ya ga ban ci ba. Ni dai ji ne kawai ya finciko ni. Cikin yaudararriyar murya na ce, yayi Nasir ya haka? Me kuma na maka? Daman baki da hankali? Wato so kike ki kashe kanki ko? To wallahi ba da ni ba. Ko ki ci abincin nan ko na sassaɓa miki. Kukan kissa na saka masa na ce, na ce maka bana ci, bana ci ko dole ne? Kin tsawa ya ce, wallahi azim sai kin ci. Ni kaina na tsorata da yadda kamanninsa suka sauya a lokaci ɗaya. Babu shiri na shiga danna abincin a baki. Kawai bi na ya dinga yi da kallon mamaki, ban san sa'ad da na cinye ba. Na sake kai hannu da niyyar na ɗebo sai na ji wayan babu komai sai plate. Kunya ce ta kama ni, ina kallon sa ya ƙunshe dariyarsa a ciki. Lokaci ɗaya ya ɗaura fuska ya miƙo min lemon gwangwami mai sanyi. Ungo, maza ki shanye. Cikin sauri na karɓa na shanye. Ko kaɗan ban rage ba, tashi ya zai tafi na kira shi. Yaya Nazir ya dawo da baya. Ganin ya tsaya sai na kasa ce masa komai. Yayi kikan shiru? Na sunkuyar da kaina ƙasa, ganin haka sai ya zauna a bakin gado. Ina kallon sa yana kallo na. Ina kuma kallon sa a sace ne. Shi ma kallo na yake a sace sai ya ce, ina jin ki, menene? Yaya Nazir, in tambaye ka? Ina jin ki, faɗi. Yaya, yanzu menene matsayina a gunka? Wannan shine tambayar taki? To bari in baki amsa. Har yanzu kina nan a matsayin ƙanwata kuma ƴata. Abin mamaki jin ya ambaci haka sai na ji raina yayi bala'in ɓaci, idona ya cicciko da hawaye. To tunda haka ne me zai hana ka tsinke wannan jarababbiyar igiyar da ke kaina? Shi ma wannan karan haushi ne ya kama shi. Haka kika ce ko? Ƙwarai kuwa, ai kai ma ka san gaskiya na faɗa maka. Da ni a barni da wannan auren, a barni na auri wanda nake so. Gani nan an ba da ni, ni ba mai aure ba, ni ba mara aure ba. Dan Allah dan Annabi yaya ka sake ni na ci gaba da yi wa yaya anti bauta kamar da, domin a gani na shi ya dace da ni a matsayina na mara asali. Haka kike so? Ƙwarai kuwa. In haka ta kasance na fi ƙima a idonka. Domin na tabbata kana ganin su Umma sun zalunce ka da suka haɗa ka da ƴa mara asali irina. Domin kyan ɗan asali ya auri ƴar asali ƴar dangi, ƴaƴan manyan mutane. Ka gani baka san ko wace ce ni ba.
A halin yanzu kuka ya ci ƙarfina. Domin duk lokacin da na tuna rashin dangina nakan yi kuka mai isata. Tausayina ne ya kama shi ya ce, ki daina faɗin haka Rumaisa. Ai ke ma ya ce, kada na sake jin wannan maganar a bakinki, kin ji? Idan na sake jin wannan maganar ta fito daga bakinki sai na saɓa miki. Shikenan na ji yaya, amma ka sake ni domin ni ma ba na son ka a matsayin mijina. Har yanzu kallon uba nake maka. Tashi ya zai fita, na yi saurin miƙewa na shiga haɗa kayana. Ke, me nake gani? Yaya, idan har baka sake ni ba zan bar maka gidan. In kuma ka sake ni na amince zan ci gaba da zaman bauta a ƙarƙashin matarka. Domin ƙila haka Allah ya tsaro min. Shikenan mu zuba ni da ke sai ki tafi ɗin. Ki tafi in gani. Yana fita ya kulle ni a cikin ɗakin zama ne ta sharɓar kuka. Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe na ji shi yana ƙoƙarin buɗe ƙofata. Yana shigowa muka haɗa ido na saurin ɗauke kaina. Ɗauke yake da flas ɗin shayi haɗi da ƙaton biredi da ƴar langa wanda ban san menene a ciki ba. Ajiye su yayi a gabana ya shiga haɗa min shayin. Sai da ya gama haɗawa ya buɗe ƙaramar langar sai na ga farfesun kaza ne a ciki. Tausayinsa ne ya kama ni domin na san shi ya dafa. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.